Karo na biyu akan kalmomin da muke amfani da su a crypto. Ga wasu kalmomi guda biyar wanda abbreviation ne da muke amfani da shi sosai a cikin crypto. Na farko akwai CMP. CMP yana nufin current market price. Idan yanzu misali na baka coin na ce ka je ka siya, sai in ce ka je ka siya a CMP, ina nufin ka je ka siya a current market price, farashin da yake a kasuwa a wannan lokacin. Then akwai PA. PA yana nufin price action. Price action tsari ne da 'yan kasuwa suke duba mai price ta gudanar a baya wajen predicting abin da kasuwa za ta yi a gaba. Then akwai SMC. SMC yana nufin smart money concept. Ya ƙunshi dukkan tsarin yadda kuɗi yake gudana, kama daga yanayin liquidity, order block, block of structure, duk wayannan abubuwan da ya included. Wayannan duk strategies ne guda biyu, daga shi SMC din har price action, strategies ne da muke amfani da su wajen shiga kasuwa. Kowanne ka ɗauka za ka iya ka benefiting from wannan kasuwan, ma'ana ka gane cewa kasuwa za ta tashi ko kuma ba za ta tashi ba. Then akwai DYOR. DYOR yana nufin do your own research. Do your own research a cikin kasuwa ana nufin ka je ka bincike naka na karan kanka. Duk wanda ya baka wani abu a kasuwa ka saya wannan coin din, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, yana da kyau ka ɗauke shi ka je ka yi amfani da ilimin da kake da shi na bincike, ka binciki cewa wannan coin din ya dace a siya a wani lokacin ko bai dace a siya ba. Hakan yana nufin ka yi bincike naka na karan kanka, shine do your own research. Then akwai HODL. HODL yana nufin hold on dear life, ka riƙe na tsawon rayuwa. Misali yanzu idan aka yi magana akan HODL, ana nufin ka riƙe na tsawon shekaru 5, 6, 7 da sauransu. So then akwai NFA. NFA yana nufin not financial advice. Idan aka ga mutum ya rubutu sosai, daga ƙarshen wannan post ɗin nashi za ga ya attaching wannan kalmar nan not NFA, yana nufin wannan rubutun nashi is not financial advice, ma'ana baya baka advice akan cewa ka je kai taking decision based on wannan rubutun nashi. So wa'annan su ne a ɗan taƙaice. If you enjoy the video, don't forget to like, share and comment.